Muna ba fata alheri.
Jazakumullah khairan.
Tambaya yana cewa, Allah malam, a yi ƙarin haske dangane da kuɗi da ake kira cryptocurrency.
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan mas'ala ina jin shekarun jiya na ɗan tsokaci akan ta far. Abin mamaki sai ga kamar maganar lefe ne. Kamar 'ya'yan kaɗanya suna ta zubowa. Wata jarida ni ba ta tuntuɓe ni ba. Je sun yaɗa. Allahu alam. To amma muna zato manufa ce mai kyau saboda ilimi ya yaɗu. To abin da zan faɗa a nan a gurguje. Yawanci al'ummarmu in dai akwai samu ciki, za a samu kuɗi da wuri. To za ka iske kusan kashi 99 ciki kafin su fara ba mai tuntuɓar shari'a cikinsu. Haka ne? Ka tambayi waɗanda ke hada-hada cryptocurrency, Bitcoin, OneCoin, Litecoin, Ethereum, ga su nan birjik. Cikinsu 99.9% tsakaninsu da Allah nawa ne suka zauna gaban wani malami ya feɗe musu biri har jela a shari'a kafin su fara yi? Da ka suke yi. Mai lahallari yana cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lam, haramun ne mutum ya fara kowane aiki ya san me Allah ya ce tukun. Yawancin su ba ruwansu da kuɗi, ai sai a shiga da ka. Da haka dole su kyamaci duk wata fatawa da za ta taka musu burkan abin da suke buƙata. Akwai na kirki da yawa ciki, ba za a rasa ba. To ina so kofin tsokaci na farko kenan. Na biyu, masu wannan harkar idan suka shigo ƙasashe na musulmi za su yi kamar su zo Kano. Ku gaya min cikinsu waɗanda suke zuwa ƙaddara su tuntuɓi fada mai martaba sarkin Kano misali. Mai martaba sarki, ga abin da za mu fara a masarautar ka, jama'a ka musulmi musulma ce. Tara mana malaman Kano mu bayyana musu ga abin da muka zo yi. Malamai, don Allah ku je sati guda kuma na bincike mai matsayin kafin mu fara. Suna ba musulunci wannan haƙƙin? Suna girmama shi? To akwai wannan abu ɗin dalili saboda ba a ba addinin kima, amma kafin su fara duk dokoki na ƙasa sai an bi. Na uku, wannan ba wai wani amsa zan baku ba tukun. Bayani zai sake zuwa muku daga baya bayan abin da na yi. Amma ku je ku tuntuɓi ƙungiyar MICA da ke Kaduna, Movement of Islamic Culture and Awareness, shekarun ranar Lahadi sun yi program na Zooming da ni da wani masanin tattalin arziki daga jami'ar Lagos, Dr. Salahuddin, mu ne host mu aka yi hosting ɗinmu mai taken DFT, Digital Financial Transaction, The Scholar's Perspective. Bincike muka yi, muka faɗi abin da muka faɗa. Shi dan uwa ya koro bayani, ya ba da tarihi tun da filinsa ne musamman. Ya faɗi malaman da suka haramta suka fi yawa, da mutum ɗaya ko biyu da suka halatta. Shi ma yana kaffa kaffa. Aka ce to malam, an zo gare ka. Bayani daki daki, ku same su su ba ku clip ɗin ku ji cikakken bayani na. Ni a nan agun tafsiri na ɗan taɓa muku tarihi ne ma tukun nawa ya ƙirƙiro da matsalar wannan abin. Sannan nake cewa shin kuɗi ne ko kayan ciniki ne? In kayan ciniki ne, ai wani abu ne daban. In ko kuɗi ne, kana cinikin kuɗi da kuɗi ne, sannan wani irin kuɗi ne tukun? Yi tashin goron zabi a kiftawa da bismillah. Sannan su waye ke da shi? Sannan ina yake da dahir na ɗorewa? Ta yaya za ka kore abin da suke kira gharar a cikinsa da sauransu misali. Wannan musan da wannan. To amma abin da mutane ke buƙata su ji fatawa sama sama, eh kajin da abu yake ko saboda ya musu daɗi. To ba haka muke ba, bincike muke yi da nazari ɗayan biyu, abin da muka ba da fatawa ko dai ya zama daidai aka muke buƙata, ko ya zama mun yi kuskure, dan mu mutane ne, magabata sun yi haka, mu nemi gafaran Ubangiji. Amma yawanci mutane da ka suke abu, ba sa buƙatar a gaya musu abin da ba sa so. To wannan ba kuma shine karatu da ilimi ba. Karatu da ilimi a gaya maka ko ya ma daɗi ko maka ba, ba ta kai ake ba. Ceci kanka daga azabar wuta, abin da muke cewa kenan. A lokacin da kake da dalili da ya doke abin da aka faɗa, kawo shi. Qul hatu burhanakum, sai ai keke da keke, sai mu tashi daga fatuwar mu, amma kawo dalili da hujja da zai doke abin da aka faɗi. Ba yaɗa ainihin abu kawai far babu dalili ba. Cikakken bayani ƙari kan abin da na yi za ku ji nan gaba, amma bai kore fatuwar da na bayar ba, tana nan. Abin da muke cewa mutane su mai da hankali su nemi kuɗi na halal, ba abu wanda yake mutum ya yi da ka ba, ai malamai ai ba su gane ba ne. Kai da ko fatiha kila ba za ka kawo mai rai ba misali. Abinda malamai ke zace ai ba filin malamai ba ne, amma kai kana da baki ka cusa baki kan musulunci har kana ba da fatawa.
Shi ko Musulunci ba abin da ya bari. Kuma karatu na wanda ya yi ne, ba wani wanda ya zace sai shi tukun misali. In dai kana da shi za ka bincika, kawo bakin karatun abiji. Wannan shine abin da zan faɗa matsayin tsokaci kafin ƙarin haske ya sake zuwa nan gaba.